Ga masu jan na kawo muku ainihin labarin, gashin na kawo muku. Magana ta farko shine, eh, tabbas ya tabbata za a ɗaura auren ga wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Kuma tabbas ya tabbata za a ɗaura auren a cikin January da wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Amma babban abin mamaki a nan shi, na ga mutane suna faman zagin shi ba tare da sun san me ya faru ba, ko kuma wasu na zagin ta ba tare da sun san tabbas maksudin abin da ya haɗa su ba. Amma ku bani mintuna kaɗan, idan na gaya muku abin da ya faru na san za ku gane mai gaskiya, za ku gane mara gaskiya. Na sha gaya muku a social media ɗin, idan har ba sa miki rana aka yi da namiji bai san iyayen kika san iyayensa ba, wallahi ki daina sakar jiki kina wasu abubuwan. Za a misali a wannan abin, ita shi akwai masu yaba masa, duk da akwai masu zagin shi, amma ita ko bango wanda yake yaba mata yake cewa sai da a dinga ji tausayin ta ana ce mata sorry. To dai na samo labarin da zan gaya muku a kafa guda biyu. Na farko a wajen makusantansu, sannan na biyu a wajen makusantan shi, abokin shi wanda na san da cewa ba zai iya faɗa min abin da ba daidai ba. To su ma dai wanda suka ba labarin, iyakacin abin da suka ce sun sani kenan, wata kuma wani abin ya fito daga bayan dai iyaka abin da na samu muku kenan. Na farko dai an fara magana aure, sai da farko kamar iyayenta suka nuna ba su yarda ba da ita wannan ta farkon, amma daga baya an wuce level din, ina ga an fara maganar genotype. Ai da labari ya riske ni, ta san genotype ɗinta, ta gaya masa tun wajen shekara ta wuce. Shi kuma da ya san genotype ɗin shi bai gaya mata ba, to kuma genotype ɗin bai zo daidai ba. Kuma ya san da cewa is not compatible, ya ci gaba da soyayya da ita. To daga baya sai ya fito ya gaya mata ce ga abin da ke faruwa. Ina ga wata 3 ne ko 4 suka gaya min. Babban abin da ya ban mamaki shine wata 3 ko 4 da ya gaya mata, yanzu ana shirin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Da haka ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa kamar yaudara ta shiga ciki. Domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa, wannan yake tabbatar da cewa daman ya daɗe yana tare da wannan baiwar Allah bai sanar da ita ba. Shin kuna ganin wannan abin da yaudara ko babu yaudara? Amma dai babban abin da na sani shine dai in dai Allah ya mutum matarka ce fa, ko duniya za su haɗu su ce wani ba za ka aure shi ba, sai ka aure shi. Idan kuma mutum ba matarka ba ne, ko kowa zai ce na so, kuma auren ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai a ƙarshe abin da zan ce shine amarya da sabon son ango, Allah ya baku zaman lafiya. Ke kuma Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki miji na gari. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Duk da dai kun san majority ba hali ko in ce ba hali na ba ne ba. Idan abu yana faruwa na fito ne bidiyo. So zan yi bidiyo ne akan wannan abin ya shafe ni. Abin da ya na ce ya shafe ni, ni ma ina ɗaya daga cikin shaidu. Abin da ya sa nake so in faɗa muku wannan magana saboda musamman mata sun zo suna just for Safira kaza da kaza. So kuma ana ganin like kaman yaron nan yaudarar ta yi, bai aure ta ba, ya je zai aure wata. Yes, zai aure Ahmad. To amma bari in faɗa muku abin da ku sani ba. Ni shaida ne. Ahmad ina ji last year har pre-wedding pics akwai tsakanin shi da ita. Akwai pre-wedding pics, kuma babu wanda bai tunanin za su yi ba za su yi aure ba. Aka zo za a aure, kun san zamani ya waye. Za a je a yi gwajin genotype duk sanda za a gwada na mutum da na matar da zai aura, sannan a yi gwajin cututtuka da wasu abubuwa. An je an gwada, Ahmad AS ne, already ya sani. Ita ma AS ce ita. Kun san cewa babu yadda za a aure yana AS, ita ma tana AS, si aure. Kun san sun sashi aure sikila za su aura. Ah, sorry, za su haifa. Wannan reason din ne yasa Ahmad bai aure ta ba. Har akan suka yi wani magana, har suna magana cewa su za a fita waje, za a yi menene, za a yi, to ya zama je ma abin ya zama kamar kun san dai kuma sikila shi sa aka ce a bincike. So amma mutane sun zo ba su sani ba, suna yanke hukunci, suna ganin kamar ya yaudare ta. Ahmad yana da budurwa, suna dating, kuma ba mutum ba ne wanda aka ce yau an san shi da wai yau a ce wannan budurwarsa ce, wannan budurwarsa ce, wannan ba budurwar shi bace ba. Majority tun da aka fara ganin yaron ne yana harkar social media da budurwa ɗaya aka san shi, ba sanin shi aka yi da 'yan mata da yawa ba. Idan kuna magana cewa 'yan social media ba sa auren junansu, ina Bado da Minaluwa? Sun yi aure. Ina Jifir da Saida da Yaro da ba sa tare, amma har yanzu da aure junansu. I'm sorry, ba zan ce wai ko da aure ko babu dai, amma haka nake ji, kuma 'yan social media ne. Akwai da yawa 'yan social media da suka auri junansu. So ana ganin wai kamar ba sa aura, mata suna wani just for kaza da kaza. Ku tsaya ku yi bincike, sai ku ji mata nawa ne aka fasa auren saboda genotype. Mata nawa ne? Suna da yawa da aka fasa auren sa, amma saboda su ba 'yan social media ba ne, ba a fito an fi yi maganganu ba. So ya kamata mutane ku ringa yanke hukunci. Kuma ni na tabbatar da cewa ita da za ku je ku tuntuɓe ta, idan za ta faɗi tsakaninta da Allah, kai ni nan gaba bidiyon har takardar zan iya nuna muku tabbin, har takardar na taɓa gani. Dan ma yanzu na dan goge wasu abubuwa na da confirm, sai na kawo muku har takardar zan yi posting. To da Allah ya kamata ku ringa sanin abubuwan da za ku ringa yaɗa, ku ringa yin bincike. Kar ku ga kawai bawan Allah ko shi baya ba shi da magana, a zo kawai a ta maganganu akan shi.